Masu kallon Afirka TV 3 ko ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman, wanda kamar yadda masu kallo suka saba, a duk lokacin da muka samu muhimmin bako mai wata baiwa mai wani matsayi, mukan shiga shiri na musamman domin tattauna batutuwa da za su amfani al'ummarmu. Shirinmu na yau ya yi babban kamu, ko kuma in ce mun karɓi bakuncin babban mutum, wato Malam Kashifu Inuwa Abdullahi CCIE, shugaban hukumar bunƙasa fasahar zamani ta nan ƙasa Najeriya. Malam Kashifu, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum Malam Umar, na gode da wannan gayyata da aka min.
Alaikum assalam, to ma muna godiya. Yawa masu kallo, kamar yadda na faɗa, a duk lokacin da muka samu babban bako to za ku gan mu kai tsaye a cikin shiri na musamman, inda insha Allahu abin da za mu mai da hankali mu tattauna da bakonmu na yau, za mu je takaitaccen tarihin rayuwar shi tun daga abin da ya shafi karatu da kuma fafutuka ta aiki, tun daga fara aiki har zuwa wannan matsayi da ake ciki na darakta. Haka zalika kuma za mu ji shin wai mecece ma ma'aikatan NITDA. Wannan ina faɗa ba shakku cewa da yawa daga cikin masu magana da harshen Hausa ko daga cikin mu mazauna arewacin Najeriya, wasu mu ba su ma san wannan hukumar ba sai da aka baiwa wanda ya gabace shi rikon wannan hukuma aka fara saninta a lokacinsa, da kuma ƙara wasu ayyuka da ya sa sanin nata ya kuma bunƙasa, shi kuma wancan Allah mai matsayi na ya zama minista. Don haka za mu ji mecece ma'aikatan da kuma don wa'anne irin ayyuka aka kafa ta. Haka zalika kuma a tattaunawar za mu ji wa'anne irin ayyuka take ma ƙasa ko ta yi ma ƙasa, musamman a arewacin Najeriya da ake magana da harshen Hausa. Sai kuma yaya al'umma za su ci gajiyar wannan ma'aikata. So da yawa mu dai matsayin mu na 'yan jarida za mu ji an ce ma'aikata kaza an kai kwamfutoci, ma'aikata kaza an gina musu santa iri kaza iri kaza na zamani. Akwai wanda ni na gansu da idona a jihohi da yawa na arewacin Najeriya. Akwai kuma waɗanda suka yi albishirin cewa an ba su da Allah in za su buɗe a zo a ɗauka a yaɗa cewa sun mallaki abu kaza. So abun mafi daɗi shine ita hukumar ta faɗi tana wannan aikin. Wala Allah za a iya zuwa a buɗe a ce cibiya kaza ta samu kaya kaza na bunƙasa fasaha, amma ba lalle ba ne ta faɗi ta ina ta samu kayan. Wala Allah sai in Allah ya sa an sa logo a kayan a gani. So ya za a yi waɗanda har yanzu ba su ci gajiyar waɗannan ayyuka ba su kuma su ci, sai ya zamanto oga da kanshi ya ba mu sata amsa insha Allah. Ranka shi daɗe, ina maka lale marabe. Za mu fara da kashi na farko na shirin. Tambayar mu ta farko shine takaitaccen tarihin rayuwa tun daga shekarun aihuwa in ana faɗa, in kuma ba a faɗa sai mu tafi garin aihuwa da kuma fafutukar karatu, daga bisani sai mu shigo batun aiki insha Allah. Amma zan ba masu kallon haƙuri kafin ya fara cewa so da yawa a shirye-shiryen mu na kai tsaye mukan buɗe muku layi tun daga kusan fara shiri, so za mu ba ku haƙuri duba da muhimmancin abubuwan da za mu tattauna, za mu jinkirta buɗe layi, wala Allah sai mun ci rabin shirin sai ku shigo kuma ku ba da taku gudunmawar. Wala Allah wasu kiran su bai wuce yin fatan alkhairi, to shi ma muna jinjina hakan, amma sai ku yi haƙuri ba daga farkon shiri ba insha Allah. Ranka daɗe, bismillah.
To Malam Umar, na gode da wannan dama da aka bani. Assalamu alaikum masu sauraron Africa TV. Sunana Kashifu Inuwa Abdullahi. An haife ni a rana ta 21 ga watan 2 a shekara ta 1980, wato yanzu shekara kusan 43 kenan za a ce. Tunda mun
An shigo sabuwar shekara.
An haife ni ne kuma a garin Hadeja. A lokacin Hadeja tana ƙasan Kano, amma yanzu jihar Jigawa. So na girma a garin Hadeja, na yi karatu a garin Hadeja. Kuma an haife ni a wata unguwa da ake kira Makwalla B a Hadeja. Ita Makwalla unguwa ce da ta yi suna ta wajen mutane masu sana'o'i na hannu. Saboda lokacin da muke tasowa, in kana neman wanda ya fi kowa iya aikin kafinta, ka zo Makwalla. In kana nema wanda ya fi kowa iya aikin ɗinki, ka zo Makwalla. Haka aikin gini da kuma irin aikin su gyaran ruwa da sauransu. So na taso a cikin irin mutane dai masu hazaƙar neman abin kansu da kuma aiki sana'o'i na hannu. So wannan Tasowar da na yi ya taimaka mun wajen daidaita rayuwata da kuma cimma abubuwan da na cimma a rayuwa. So shi mahaifinmu mutum ne mai son karatu, yana tsayawa ya ga duka yaran gidan kowa ya je ya yi karatu, duk da yawanci 'yan anguwa sun fi mai da hankali a gun sana'o'i. So wannan sai ya sa na sami abin da ake kira family core values ɗinmu, irin abubuwan da a gida ake so na yi, da kuma community core values, abubuwan da su kuma mutanen anguwan nan su kuma suka fi mai da hankali. So a anguwa ana mai da hankali a kan ana ga kowa ya kamata a ce ka kware a kan abin da kake yi, sannan an san ka. Shi kuma a gidanmu babanmu, mahaifinmu yana so ya tabbatar kowa yi karatu, sannan ka yi bajinta a gun karatunka. So wannan abin sai ya sa tunanina tun ina ɗan makaranta nake tunanin ko zan yi karatu, wanda na yi karatu wani abin da in na zo zan sami wani ƙwarewa na hannu wanda zan iya aiki ba tare da sai na tsaya gwamnati ko kuma wani ya ɗauke ni aiki ba. So lokacin da na gama secondary school, a lokacin kwamfuta, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa ya ɗan fara yaɗuwa musamman a arewacin Najeriya. So wannan sai ya sa ni tunanin, saboda ina so in samu abin da zan yi sana'ar hannu da kuma ga wani sabon ilimi da ya zo, shi ya sa na je na karanta kwamfuta. So tun lokacin ina ɗan makaranta, idan aka yi hutu ina zuwa in sami business center gunda suke haka buga su invitation da sauransu, na koyi yadda ake amfani da kwamfuta, da irin mutum ya ɗan yi zane na haka abin invitation, ko kuma dai in za a yi biki ka ɗan yi wani memo haka da ake raba mutane.
Tafin printing da sauran nan.
So kafin na gama aji biyu a university, na koyi yadda ake gyara kwamfuta, a sunce ta, a haɗa ta, a gyara ta. So kafin in gama makaranta dai ya zama har na ƙware da sana'o'i wajen guda biyu. Zan iya wargaje ma system ɗin kwamfuta, in haɗa ma shi, in gyara ma. Sannan kuma zan iya developing manhaja kamar shafi na intanet. So lokacin da na je ina bautar ƙasa, sai na ga a lokacin abubuwan da nake a gun kawai ina ɗaukan fayil ne daga wani ofis zuwa wani ofis. So sai na tsaya na yi tunani, na ga to me amfani in je in karanta kwamfuta kuma in zo gun aiki bana amfani da wannan ilimin da na koya, sai dai in ɗau fayil daga wani gu na kai wani gu. Sai na sami shi supervisor ɗina, na faɗa masa ni fa ga abin da na koya a makaranta, duk da dai a nan ba kwa yin komai, ni in za a bani dama ina so na ƙirƙiro wa kamfanin da na yi bautar ƙasa da shi, wato Ajaokuta Steel Company, in ƙirƙiro musu shafin intanet ɗinsu, website kenan. So ya bani dama, na je na zauna na yi website ɗin nan, na biya da kuɗi na na allowance da nake karɓa a ƙarshen wata, na yi hosting ɗin wannan website ɗin. So ni a lokacin duk abin da nake so dai in tabbatar abin da na koya yana aiki. So lokacin da na yi, na ɗan sa bayanai na da wayar number waya na dai da komai. So ba a fi wata 4 ba haka sai wani kamfani daga Lagos suka kira ni akan suna so su ma in musu wannan shafi na intanet. So muka yi tsada da su, suka biya ni kuɗi har naira 1,500,000 a lokacin na musu wannan shafin. So tun lokacin da na sami sana'ar yi tun ina ɗan NYSC kafin na gama. So a lokacin na yi ayyuka daban-daban, na yi wa kamfani da yawa manhaja da su shafin intanet. Bayan na gama bautar ƙasa na dawo Abuja, na ci gaba da waɗannan ayyuka. So ina cikin yi ne sai na samu aiki da kamfanin Galaxy Backbone, wato kamfanin gwamnati da ta kirkiro domin Sama wa ma'aikatan gwamnati intanet da kuma ba su dama su yi amfani da fasahar zamani wajen ayyukansu na yau da kullum. So a lokacin ina wannan aikin, sannan kuma a gefe ina wancan aikin da na saba yi na haɗa manhaja da kuma buɗewa mutane shafin intanet.
Shafuka.
So a lokacin akwai wanda kuɗin da aka biya ni wanda ya fi yawa shine an biya ni 5,500,000. So ina cikin yi a shekara ta 2018 ne na yi shafin intanet na ƙarshe da manhaja, saboda a lokacin da na yi an biya ni 60,000.
Wai.
In ka duba, na farko an biya ni miliyan ɗaya da dubu ɗari biyar.
Ɗaya da
Wanda aka fi biya na kuɗi da yawa 5,500,000, amma na ƙarshe 60,000 kawai.
Biyar.
Sai na ga to ai ya kamata na bar wannan kuma in koma wani abu daban, saboda kasuwar ta cika kenan, ta cushe.
Gaskiya ne. Ta cika, an cinye ta. Ƙwarai, tabbas.
To shi harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa za ka ga kullum caccanjawa take yi. Idan baka updating ɗin kanka, sai a barka a baya.
Gaskiya ne. Sai a tafi a barka. Ƙwarai, tabbas.
So a lokacin na tsaya na yi tunani, na ga gaskiya wannan abin kan daga miliyan 5 na dawo dubu sittin, gwanda in nemi wani abu daban.
Dubu sittin. Gaskiya ne.
Sai na koma na fi mai da hankali a lokacin akan harkar networking.
Okay.
So a lokacin ne na yi certification, na yi da yawa dai, amma wanda ya fi girma shine wanda ake kira CCIE, wato Cisco Certified Internetwork Expert.
Na'am.
Shine ka kai kololuwa wajen harkar networking kenan. So a lokacin ina aiki a Galaxy Backbone, na fitar da kuɗi na zunzurutu har naira miliyan 3 da wani abu, na tafi India don wannan karatun.
Don wannan karatun.
So a lokacin ko abokanan aiki na da yawa ma suna min dariya, wai ya za a yi in biya kuɗi in yi karatu kuma in zo in yi wa kamfani aiki? Ai kamfani ne ya kamata ya tura ni yi karatu.
Ya tura ka.
So a lokacin ne kuma na faɗa musu, to ai ni ina ga shi kamfani dama ya bani na yi aiki, na koyi aiki domin na zama wani.
Ƙwarai. Sosai.
Idan na biya na ce sai kamfani ya min training, kamfani zai min training ne in yana da sha'awar wannan.
Eh, ƙwarai, tabbas.
To ni kuma ina ga ina da sha'awar ilimin nan ne domin ci gabana. So shi yasa na tafi na yi wannan karatun.
Sosai.
Ina dawowa su kamfanin ma, ina gama dai sai na samu aiki a lokacin a Dubai. Akwai wani Tech Mahindra, wani kamfanin India ne. Su ne suke baiwa yawanci kamfanonin waya, suna ba su back end support.
Okay.
Ko a Najeriya suna da presence, suna da akwai a Ghana da sauransu. So sun bani aiki a Dubai, sannan HP sun bani aiki a Kenya.
Masu kera laptop, kwamfuta da sauransu kenan ko?
Yes, sun bani aiki a Kenya, Nairobi.
HP, na'am. Kenya.
Sannan akwai Glo One, su ma sun ɗauke ni a nan Lagos.
Okay.
To da na da su kuma sai Galaxy suka ce a'a, ai su ma ba za su bar ni na tafi ba. Na faɗi ko nawa na ɓatar, za su mayar mun kuɗi na, kuma za su mun double promotion domin na zauna.
Motion. Na'am.
So a lokacin da na auna na ga to wanne ne zai fi, na tafin ne ko na zauna?
Ya zauna, na'am.
So a lokacin tunanin da na yi, na ga in na tafi da ya fi kuɗi. Amma kuma in na ce zan zo Najeriya sau biyu a shekara, kuɗin da zan iya saving ba zai fi miliyan 1 ba.
To fa.
Amma in na tsaya a Najeriya kuma ina da daman na yi wasu abubuwa na na kaina. Sannan kuma ina kusa da 'yan uwa dai da abokan arziki.
Yan uwa, ƙwarai.
So a lokacin sai na yi deciding gwanda in zauna a Najeriya.
Okay.
So akwai wani kamfani su kuma Abuja, sai suka ce mun su kawai namban nan na CCIE suke so. Su ba aiki zan musu ba, ba komai ba.
Ba aiki
Saboda in kana so ka zama partner na Cisco, sai kana da masu wa'annan number.
Sai kana da lambobin.
Yes, so a lokacin muka yi da su kawai in ba su namba ta, duk wata suna bani 300,000, ba zan musu aikin komai ba.
So haka muka yi da su wajen shekarar su 10, duk wata
Za su ba da wannan albashin.
Sai da na zama DG na ce su daina bani. Shi ma kawai dai kar wani ya zo ya ce ya wani kamfani yake biyan ka kuɗi kana aikin Shi yasa na ce musu to na yafe musu.
Aikin gwamnati. Allah
su je su riƙe, ba sai sun bani ba.
Na'am.
So ina cikin haka dai na ci gaba da aiki da Galaxy. Na zo shi kansa networking din sai na ga na fara gajiya da shi. Ka san shi ilimi in ka je kololuwar shi kuma ba shi za ka ga ba ka koyan wani sabon abu, sai dai ka yi ta yin abu ɗaya.
Ba shi da daɗi, gaskiya Sosai.
So a lokacin na ce musu gaskiya ina so ko na bar kamfanin dai ko kuma su canja min ma abin da nake gabaki ɗaya.
Department ɗin da Ok, na'am.
So a lokacin sai aka samu akwai wani sabon field, kamar Bangare na shi ma dai harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake kira da solution architecture.
Bangare.
Sai na koma na sai na zama solution designer na Galaxy. Wato ni zan zo kamar ni ne architect ɗinsu, zan zazzana duk abin da za a yi. Ni amma a na daina zuwa in ce zan yi configuration na router ko switches ko kuma wani coding. Sai na koma wannan harka. So shi wannan shi kuma wani ɓangare ne wanda yake yana tsakanin ainihin core technology, fasahar zamani, da kuma business. Saboda ita kanta fasahar zamani ana yin ta ne domin business. Ba wai kawai mutane suna amfani da fasahar zamani ne kawai ba. Za ka yi amfani ne da shi na me za ta taimaka ma a wajen aikinka. So sai na koma wannan ɓangaren. So ina nan sai kuma Babban Bankin Najeriya suka buɗe su ma wani ɓangare na wannan solution design wanda ake kira enterprise architecture. So sai suka nemi da in zo na yi aiki da su a matsayin technology architect. Wato ni ne mai musu zane, design na duka na'ura mai ƙwaƙwalwa da za a yi. A lokacin shi mai girma tsohon gwamnan banki, wato Sarkin Kano na 14, Sanusi Lamido Sanusi, shine gwamnan banki.
14.
Yana so ya kawo wannan cashless policy na za a koma harkar banki a rinka internet banking, mobile banking da
Ba yawo da farin kuɗi niki-niki abu da sauransu ba.
Ko zuwa banki sai ka hau layi ka rubuta check. So shine ya buɗe wannan sabon department, ya sa aka nemo mutane masu experience a wannan gun, aka ɗauke su. So na zo bankin a matsayin technology architect. Na yi aiki a bankin kamar shekara 3. Cikin wannan shekara ukun, cikin ikon Allah mun yi abubuwa da yawa, kamar na shi design ɗin su duka systems ɗin da aka yi achieving wannan cashless policy na Nigeria. Saboda in ka duba a lokacin da yawanci sai mutum ka je banki ka bi layi ka yi wa, amma yanzu a wayar ka za ka ɗauka ka tura kuɗi duk inda kake so. So duk mu muka yi wannan back end design ɗin. So ana cikin haka da shi mai girma shugaban ƙasa ya hau mulki, President Muhammadu Buhari, lokacin ana wahalar, ana cikin ƙangin tattalin arziki a Najeriya, saboda farashin mai ya faɗi. So a lokacin ya sa dai masana suka yi bincike na me ya kamata a yi domin Najeriya a dawo da ita akan turbar tattalin arziki. So shine aka kawo wani Economic Recovery Growth and Plan na ya za a yi a farfado da tattalin arzikin Najeriya kuma a sama mashi ci gaba mai ɗorewa. A ciki suka gano in ana so a cimma wannan buri, ya kamata a baiwa harkar fasahar zamani mahimmanci sosai. So da aka zo aka duba haka, sai aka ga kuma hukumar mu ta NITDA, hukuma ce da aka kafa ta a shekara ta 2001, wanda an kafa ta ne domin ta taimaka Najeriya da 'yan Najeriya su yi amfani da harkar fasahar zamani wajen ayyukansu na yau da kullum. So sai shi mai girma shugaban ƙasa ya ga wa ya kamata ya kawo domin ya taimaka mashi a cimma wannan Buri. Sai ya ɗauko shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda lokacin yana Jami'atul Islamiyya ta Madina, yana aiki a can. Ya roƙe shi akan ya dawo Najeriya domin a taimaka a cimma wannan buri. So lokacin da ya dawo shi kuma sai ya nemo mu irin wanda ya sani tun dai muna makaranta, kuma mun yi ayyuka ƙarƙashinsa daban-daban, ya kawo mu domin mu zama part of wannan team din. So lokaci mun magana, na bar Babban Bankin Najeriya, na da ita wannan hukumar NITDA a matsayin mataimakin shi na musamman akan fasahar zamani. So da ya zo a lokacin, abin da ya fara samu mu shine mu je mu duba mandate din ita NITDA, hukumar nan, me yasa aka kafa ta, menene ayyukanta, me shari'a ta bata damar ta yi. Muka je muka duba, sannan muka fito da tsarika daban-daban da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar amfani da fasahar zamani. A lokacin aka fito da muka fito da strategic roadmap na ita hukumar NITDA na ayyukan da za ta yi a cikin shekara 3, wanda mun yi shi ne a shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2020. So muka fitar da tsarukan na wanda yana da ginshiƙai guda bakwai da ya hada da regulation, akwai digital literacy, digital job creation da sauransu ne. Shi mai girma minista na yanzu, wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, lokaci yana shugaban karamar hukumar NITDA, shi ya fara assasa wannan abubuwa. Duk ayyukan muka fara su tun a lokacin. So amma saboda sanda ya zo NITDA da ba ta kan turbar da ya kamata ta yi nasara, sai da ya zo aka fito da wannan tsarin, aka daidaita shi. So ganin nasarori da aka samu, da aka ci zaɓe na biyu, sai shi shugaban ƙasa ya ɗaga shi ya zama minista. Shi kuma da ya ga haka, sai ya ga ya kamata a cikin waɗanda ya aiki da su, domin a samu ɗorewa a kan abubuwan tsarika da aka fitar da su, ya kamata a samu wanda zai gaje shi. So cikin ikon Allah ya ba da sunana, kuma shugaban ƙasa ya amince ya bani na ci gaba daga kan inda ya fara. So a lokacin da na zo ni, abin sai ya zo min da sauƙi, saboda kamar gina ne za ka yi, ka gama foundation, ka yi komai, ka yi DBC, kawai ɗora bulo ne za ka yi. So ka gani kawai ina zuwa bulo na ɗora.
Gaskiya ne.
Already an mun foundation.
Gaskiya ne. Na'am, kusan in ce mun zo inda muke so, kusan har in ce tambaya ta gaba ansa ta fara shigowa, cewa ya kamata a ce mutane su san ayyukan da ya sa aka kafa ita NITDA. Kusan in ce amsar ta fito a taƙaice, amma har yanzu wala Allah ba za mu rasa sanin, za mu so mu san sassa za ka ɗan fara faɗin su haka a dunkule, wa'anne sassa ne ita wannan hukuma ta kunsa. A matsayin kan darakta, ta yi kana da wa'anda za ka wakilta, wani shi yake kula da abu kaza, wani shi yake kula da abu kaza. Sanin wa'annan muhimman abun a taƙaice, sai kuma mu dawo kan ayyukan da kuka yi. Duk da ko da shi mai girma ya faɗi, mai girma da ta faɗi wasu ayyukan a taƙaice, zan iya cewa abu kala biyu. Wannan kusan shine karo na farko, la'alla da mun sa duk ƙarshen wata wala Allah ana irin wa'annan shirye-shirye, to da za ku iya jin ayyukan da aka yi musamman a yankunan ku. Abu na biyu shine ba su cika ce ba su wuce, ina jin ko ba amma cika shekara da karɓan wannan mukami ba, ibtila'in COVID-19 ya zo ya taba duniya, wanda wannan ya tattaba abubuwa da dama da dai sauransu. Amma ka daɗe, mu zo mu ɗan ga wasu sassa da kuma rassa na wannan hukuma da kake jagoranci, daga bisani sai mu zo kan ayyukan da kuka yi.
Ok, to kamar yadda na bayani, an kafa hukuma a shekara ta 2001 a kan ta yi implementing national IT policy. So da shi kuma mai girma minista ya zama minista, sai ya ga ya kamata ita ma wannan policy din a canja ta. Sai aka canja ta daga IT policy ta koma National Digital Economy Policy and Strategy. Wato abin da da aka fi mai da hankali shine ya za a yi 'yan Najeriya su yi amfani da fasahar zamani. A lokacin da aka kafa hukumar nan, 'Yan Najeriya da suke amfani da fasahar zamani ba su fi mutum 500,000 ba. Wato mutanen da suke da access to computer a shekara ta 2001. So amma da aka zo a shekara ta 2019, 'yan Najeriya da suke da access to internet over 120 million suna da access to internet.
Sun fiye da rabin 'yan kasan ma ina ganin za a ci.
Fiye da rabin 'yan ƙasa. So in ka duba yanzu, ko wannan waya da muke amfani da ita da wannan tablet ɗinka, duka na'ura mai ƙwaƙwalwa ne.
Tabbas.
Da duk abin da kwamfuta katuwan nan za ta ma, wannan ma za ta ma.
Gaskiya ne sosai.
So sai in ka duba kaga an riga yin achieving wannan. Sannan kuma harkar tattalin arziki, fasahar zamani tana taimaka Najeriya ne bai fi kashi 1.5 ba, wato less than 0.5%. So amma a yanzu tana taimaka tattalin arziki da sama da kashi 18. To kaga an riga yin achieving Sai shi minista ya yi proposing to shugaban kasa amma canja wa ministrin suna daga Ministry of Communications to Ministry of Communications and Digital Economy.
Sosai sosai.
Wato daga kawai hukumar sadarwa to hukumar sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani. Saboda ita sadarwa ai ana amfani da ita ne don bunƙasa tattalin arzikin zamani. So policyn sai ta zo aka mata ginshike guda takwas. Kusan takwas ɗin nan hukumar mu tana da hannu wajen implementing bakwai. To sai muka zo mu ma muka fitar da strategic roadmap and action plan 2021 to 2024, wato abubuwan da muke so mu cimma a shekara 4, wanda yana da ginshiƙai guda bakwai kamar yadda ka tambayi
Bangarori. Na'am. To na'am, idan ga da karɗe a nan ya kamata mu ɗaya tafi hutun rabin lokaci. Insha Allah muka dawo za mu ɗora a wannan bayani, sai kuma buɗe musu ma masu kallo layin waya domin shigowa su yi nasu tambayoyin. Duk da kamar yadda muka sanar da masu kallo tambayoyin ba su kare ba, amma in muka dawo daga hutun rabin lokaci insha Allahu za mu ɗora. Yau masu kallo, jawabin mai girma DJ ya ɗauko daɗi, Bahaushe ya ce kuma laifin daɗi karewa, to amma wannan bai kare duka ba. Za mu tafi mu hutun takaitaccen lokaci, insha Allah idan muka dawo za mu ɗora. Da fatan ba za ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, ku saurari saƙonnin da za su zo kafin mu dawo. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga wanda suka tare mu a yanzu, muna gabatar da shiri na musamman ne da shugaban hukumar NITDA ta ƙasa, wanda a farkon shirin mun tattauna tarihin rayuwar shi da kuma rayuwarsa ta ɓangaren aiki har zuwa ga wannan matsayi da yake ciki. A ranka daɗe, muna maka lale marhabin da dawowa.
Na gode, Malam Umar.
To, yan masu kallo, kamar yadda kuke ta bin mu, kuma na sa ana ta gwada waya amma yan control sun daƙile ta. Masu bin mu ta kafafen sada zumunta na zamani, musamman Facebook, tuni sun fara tofa albarkacin bakin su akan shirin da muke yi. Saboda yanayin lokaci ba kowa za mu iya karanta comment ɗinsa ba, amma wannan Michael ne yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira. Sai kuma Jamilu Ali Musa Sadau yake cewa Allah ya saka da alkhairi, kuma muna jin daɗin abin da kuke gabatarwa. Adam Waziri ya ce masha Allah. Sai kuma Muhammad Nasir Adamu Blog shi ma ya yi masha Allah. Sai kuma Ismail Sale yake cewa ina yi wa Malam Kashifu Inuwa fatan alkhairi yadda yake kula da inda aka sanya shi a amana. Allah shi kuma ya saka mishi da mafificin alkhairi. Allah ya sa ya wanye lafiya, amin. Richard ya sake cewa masha Allah. Sai kuma Ahmad Ibrahim Ahmad shi ma da ya fatan alkhairin ne. Sai kuma Hafsat Ahmad Ilyas cewa Allah ya taimaka kuma ya ƙara basira, amin. Nafisa Abdullahi take cewa alhamdulillah, masha Allah. Kabiru Kabo Kabiru Kabo Iyalayin ke cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Wa'annan kaɗan daga cikin wa'anda suka bi mu a shafin mu na Facebook, sai kuma masu kallon mu ta WhatsApp su ma su yi haƙuri idan muka rage wasu daga cikin tambayoyin da za mu babban bakon mu za mu sake dawo muku. A ranka daɗe, mun ji wasu daga cikin rassa na ita wannan hukuma, wanda wala Allah za a ce da taimakon rassan ne ake yin nasara. Wancan ya sauke nauyin da kuka ɗora mai, wannan ya sauke, har al'umma su ga cewa alhamdulillah kun tafiyar da nauyin ta abin da ya kamata. Sai dai a ƙasashenmu na Afirka abin zan iya cewa ya zama al'ada, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya kadarci mutum ya samu wani matsayi, gaba ɗaya ƙasar ce ya kamata ya yi aiki, amma 'yan yankinsa suna jira su ji wa'anne ayyuka ya aiwatar a yankinsa na musamman. Wala Allah wani lokaci hatta da raba mukamin shi yasa in aka sa ɗan wannan yankin ya taɓa, sai a sa ɗan wancan yankin. Mu dawo yankin ka na arewacin Najeriya. Wala Allah a dai sani na kai ne mutum na biyu daga arewacin Najeriya da ya riƙe wannan mukami. Da can an yi daga wasu yankuna. Me kake iya tunanowa cikin ayyukan da kuka ma yankin arewa?
Ok, to kafin na je wannan, bari ɗan ƙara Bayani akan wancan shi rassa guda bakwai ɗin.
Ƙarasa.
Maybe zan taɓa guda biyu kawai, sai mu ci gaba da kuma sauran wannan. Na farko shine abin da muke kira developmental regulation. Wanne yanayi ya kamata mu samar wa ƙasa wanda zai taimaka 'yan ƙasa su rungumi wannan fasahar zamani? So a ciki mun fitar da tsarika daban-daban, kamar akwai NDPR da muka yi, Nigerian Data Protection Regulation, wanda tsari ne ko kuma wani doka ce da ta taimaka ta samar da ayyukan yi. Wato dokar da muke, muna yin doka ne ba domin ya takura mutane ba, ya hana su aiki, amma doka da za ta taimaka musu su ƙirƙiro wasu ayyuka daban-daban. So amma dokar da ta fi kowace shine Nigeria Startup Act, wato wani doka, tsarin mulki da mai girma shugaban ƙasa ya umarci mai girma minista da haɗin gwiwar ofis ɗin chief of staff na shi mai girma shugaban ƙasa suka yi aiki da 'yan Najeriya masu ruwa da tsaki akan harkar fasahar zamani, suka fitar da wannan doka da ake kira Nigeria Startup Act, wanda shugaban ƙasa ya tura National Assembly, su ma suka gudanar, suka sa mata hannu, aka dawo da ita, shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Wannan doka doka ce da za ta canja kusan komai da ake a Najeriya na harkar fasahar zamani, saboda ita harkar fasahar zamani harka ce da ta shafi abin da ake kira startup, wato 'yan ƙananan kamfaninnika. Su kuma startup abu ne da ya ta'allaka a kan basira na mutane, musamman matasa. Ita wannan doka za ta bai mutum, duk wani ɗan Najeriya, dama da yake da fasahar zamani ya zo ya ƙirƙiro kamfanin shi. In ya ƙirƙiro, zai zo akwai abin da ake kira da startup portal, ya sa shi a ciki. Akwai abin da ake kira da labeling. In an ba shi wannan labeling ɗin, ƙasa za ta samar mashi kuɗin da zai bunƙasa wannan fasaharsa ta zamani. Sannan doka za ta kare masa fasaharsa ta zamani. Sannan kuma za a taimaka masa a ga wannan fasahar ya ɗauko ta, ya rene ta har ta zama abin da zai iya zuwa ya siyar ta a Najeriya, ko kuma ta kawo wani mafita ga wani matsalar da take damun mu a Najeriya, har ma a taimaka mashi ya ɗauke ta ya kai ta ƙasashen tsallake da ma duniya ga baki ɗaya amfani da ita.
Na'am.
Sannan kuma doka za ta taimaka mashi ya faɗa gwamnati duk irin abin da yake son gwamnati ta masa, gwamnati ta masa. Dokan nan za ta ba shi dama a haɗa shi da masu sa hannun jari su zo su sa hannun jari. Sannan dokan nan za ta ba shi dama a cire mashi haraji da ake biya, har ma a ba shi incentives, abubuwan da za su taimaka mashi ya cimma burinsa. So na biyu kuma shine abin da muke kira digital literacy and capacity building.
Ita ga baki ɗaya harkar fasahar zamani abu ne da ake kira shi knowledge based economy ko digital economy. Shi abin da ake nufi, babban makamin ƙasa ko mutum shine kwakwalwarsa, ba wai tattalin arziki da yake ƙasa ba. An daina magana wannan, abin da ka sani shine. To ya za a yi mu ɗora Najeriya a wannan turba? An fitar da tsarika daban-daban da ake so daga nan zuwa shekara ta 2030 a samu kashi 99 na 'yan Najeriya za su iya amfani da fasahar zamani wajen kasuwancinsu ko kuma wajen ma'amala ta yau da kullum. So already an riga an fara wannan ayyukan. A sati 2 da ya gabata, mai girma shugaban ƙasa ya zo ya yi flagging up training da za a yi wa 'yan Najeriya miliyan 6. Training ɗin nan za a masu training ne a kan fasahar zamani sosai ta sama can, wanda ake kira da cutting edge technologies, a kan ya za a yi su kirkiro mana manhajoji a Najeriya. Saboda ita harkar fasahar zamani, kamfaninka is as good as it is next product. Misali, kamfaninka yau za ka iya cewa yana da kyau ne, amma ya danganta da wanne irin kuma product za ka fitarwa nan gaba.
kake
Saboda inda baka fitar mai kyau ba, gobe wani kamfani ya fitar wanda ya fi naka kyau, shi kenan
kashe ma kasuwa, sai ya zama shine a sama na.
Yes, to shi kuma wannan product ɗinka shi kuma is as good as the people who make it, saboda gabaki ɗaya harkar fasaha ce, mutanen da suke yi su ne zai abin nan. To don haka already mun riga mun fara, federal government a ƙasan hukumar mu ta NITDA, mun fara training na mutum miliyan 1 da za mu yi a kan harkar su blockchain, cyber security, artificial intelligence da sauransu. Sannan kuma gwamnatin tarayya da kamfanin Microsoft za su yi na mutum miliyan 5. So wannan shine abin da aka sako a gaba, wanda shine zai taimaka wajen cimma wancan burin. So in ka zo kuma bangaren arewa, tambayar ka da kai, tunda mun ce abu ne da ake kira digital economy, knowledge based economy, mutane suna son access to waɗannan abubuwan fasahar zamani. So a ƙasar nan kusan dai ko'ina mun kafa santotin nan, musamman a arewa, saboda duk abin da muke yi muna yi ne za mu ce jihohi. To a Najeriya kuma arewa ta fi yawan jihohi. A cikin jihohi da muke da su 30 da
Mu ce da biyar ko da shida da Abuja, na'am.
To in ka ce 35, 19 a arewa suke. In ka ce 36 har da Abuja, 20 a arewa suke. To muna rabawa ne. To kaga aka raba kenan, arewa ita take samun babban kaso a ciki.
kaso
Kusan ko ina a arewa mun je mun kafa waɗannan santoci. Kama a cikin wannan hutun da na yi a Jigawa, na ɗan zazzaga cikin santotin da muka kakkafa, kamar na je Kafin Hausa, na je ni Dutse, na je Ringim, na je Gumel. Kuma duka santotin nan da muka kafa, na je na samu mutane ana amfani da su, ana yi wa matasa horaswa na musamman. Kamar na Ringim, sun ce min sun horas da mutane kusan sama da 600 cikin ƙasa da shekara ɗaya. A cikinsu wasu sun samu sana'a, sun buɗe startup ɗinsu, har sun ɗauki wasu suna aiki a ƙarƙashinsu.
Alhamdulillah.
So wannan da muka yi abin nan, da muka yi tara alƙalimuka na abubuwan da muka yi, mun yi santa a ƙasar nan cikin shekara 3 nan sama da 1,500 wanda muka rarraba mutane. Sannan cikin kiyasin da muka yi, sama da mutum miliyan 2.5 sun yi amfani da wannan santotin, sun sami ilimi daga wannan santoti, saboda wasu an yi su a makarantu, wasu an yi su a garirrika, an ce 'yan gari da 'yan makaranta da 'yan wajen makaranta duk su zo su yi amfani da wannan santotin.
Sannan ta hanyar shi kuma digital literacy, shi ma mun fitar da tsarika daban-daban da zai taimaka mutane su samu ilimin, saboda sai ka samu ilimin kafin ka yi amfani da shi. So idan muka kai muku center a makaranta ko a community, za mu samu mutane mu horas da su yadda za su yi amfani da wannan, sannan su kuma sai mu ce su je su horas da wasu. Shi yasa za ka ga ana ta samun abin yana karuwa. To sannan kuma gwamnati mun san abin da muke so mu yi abu ne mai girma, a yi achieving 95% na digital literacy, duka 'yan Najeriya kashi 95 su samu wannan dama su yi amfani da shi. Da haka sai muka buɗe abin, muke partnering da haka kamfaninnika masu zaman kansu. Kamar a nan Kano akwai Ingausa, mun yi partnership da su, mun taimaka musu da kayan aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa da abubuwan training. Mun biya kuɗin training na wasu daga cikin ɗalibai, wanda last year da na zo yaye ɗalibai da suka yi kusan sama da 1,000 suka yaye, wanda saboda cikin taimakon Allah da kuma taimakon da muka musu suka samu suka yi achieving wannan number. Kuma a cikin lokacin suka yi bayani akan 35% na mutanen da suka gama suna da sana'ar yi a ciki, har da mutum ɗaya da yake da kusan mutum 10 da suke aiki a ƙarƙashinsa.
Suke aiki a ƙarƙashin shi.
To in ka ɗauka at least wannan mutum 1,000 da suka yi, a ce ma average kowa kuma ya je ya impacting knowledge akan mutum uku, kaga ai 1,000 zama 3,000 kenan.
Masha Allah. Dubu uku, Ƙwarai.
Sannan akwai abu wanda muke kuma ta online, wanda dai a last year mun yi wa mutane sama da 600,000 training daban-daban. So muna son kafin ƙarshen sabuwar shekarar nan da muka shigo mu cimma burinmu na wannan miliyan 1 da muka sako a gaba. Sannan kuma da partnership da muke da sauran mutane, kowa zai samu. So kuma in ka duba arewacin Najeriya, gaskiya mun yi sake ne ma aka bar mu a baya a hanyar fasahar zamanin nan, saboda ita kanta fasahar zamani a Najeriya kusan a jihar mu ta Jigawa ta fara.
Gaskiya ne.
Lokacin tsohon gwamna Saminu Turaki, shi ya zo ya kafa Galaxy a Jigawa, wanda Galaxy Jigawa ita ta zama Galaxy backbone ta Abuja.
Turaki. Ƙwarai, tabbas.
Shi ya zo ya kafa Informatics a Kazaure, wanda ita ce institution ta farko a Najeriya da take wa mutane horaswa akan harkar fasahar zamani. Mutane daga Lagos, daga ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, a lokacin suna zuwa Kazaure domin su koyi harkar fasahar zamani. So amma saboda mun bar abin ne sai aka bar mu a baya. Shi yasa yanzu kamar Lagos ta ɗauke, ita take morar abubuwa.
Take jan ragamar kusan.
Take jan ragama, saboda a yanzu a Lagos, bisa alƙalamukan da muka tattara na abubuwan da fasahar zamani take generating a Lagos, ya fi sama da dala America biliyan 13
A kowace shekara za ta-
a kowace shekara. Ƙarfin tattalin arzikin fasahar zamanin Lagos kenan. To mu ma arewa idan za mu rungumi wannan abin, Allah ya hore mana basira.
Gaskiya ne.
Mun gani so da yawa za mu ebi 'yan Najeriya mu fita da su ƙasashen waje domin wani competition, za ka ga 'yan arewa da yawa su suke cin wannan competition ɗin. Saboda za a ware a Najeriya a kai su can. Kama a shekara ta 2019 da muka je, akwai wani ɗan Katsina, shi ya zo na ɗaya artificial intelligence. Wannan shekarar da ta wuce ta 2022 ma da muka je Dubai, 'yan Najeriya guda biyu, dukansu kuma 'yan arewacin Najeriya, su suka zo har final. Ɗaya ya ci, shine ya zama best a duniya, ɗaya ya zama shine na biyu. So kaga arewa Allah ya albarkace mu da ƙwaƙwalwa. Abin da muke lacking na arewa shine mentorship.
Gaskiya ne.
Yaranmu, matasanmu da yawa za ka ga sun taso, ba wanda zai taimaka su ya dan daidaita musu tunaninsu na ga abin da ya kamata ka yi. Misali, ka duba kan social media da ake, yan kudu da yawa suna Making money ne from social media. In kana da followers, sai ka zama advertiser, ka rinka sa Talla kana yi.
Ana kawo talla kana yi.
To amma mu nan sai ka ga mun zamar kawai sai dai
Ai wasu ma, ranka daɗe, sai zagin jagorori, shugabanni, malaman addini, nuna hasada, taɓa masarautu. Manyan mu dai da yan aka rushe su an rushe mu. To wasu a nan suke baje koli su taɓa wa'annan masu daraja da kuma alfarma, wasu kuma su tsaya zage-zage, wasu kuma kawai barkwancin kaɗai, duk da rayuwa tana son taɓa kiɗi taɓa karatu ko kuma rai dangin gora ne. To amma a ce gaba ɗaya an raja akan barkwancin, babu tunanin kamar yadda ka ce ita fasaha zamani kullum a ɗauke ta a matsayin hanya ce mai taimakawa a samu kuɗi. To kusan ba wannan gaskiya ake ba.
Ake yi ba,
Masu yin sun yi kaɗan a mutanenmu na arewa.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, da na katsi numfashinka saboda yanayin lokaci. Ka yi magana akan yaran masu tasowa suna da baiwa amma ba wanda zai saita su. A nan, ranka daɗe, ba ma inkari, mun sani daidai gwargwado ana yin ayyukan a arewan da ma inda ba ƙasar Najeriya ta arewa ba. Sai dai akwai wa'anda su abin da ya hana aikin ya je musu shine ba su ma san hanyar da za su yi su nuna suna da bukatu ba. Ma'ana ba su san taya za a yi su kai kokensu cewa ci gaban al'ummarsu ya kai a zo a kafa musu irin wannan santoci da NITDA take kafawa domin 'ya'yansu su samu wannan fasaha ta zamani, tunda duka magana ce ta kan aiki. Ban manta akwai taron da Afirka TV ta taɓa zuwan shi, ta ɗauke shi live kai tsaye. A cikin abin ƙaye da burgewa shine a ƙarshen taron kun sanar cewa an ware wasu yara wanda adadinsu yana da yawa, kowa za a bashi wayar hannu ta zamani, kusan in ce la'alla a kamfanin kusan latest waya a lokacin, domin su aiwatar da abin da suka karanta. Wala Allah wani yaron in ba dan an samu wannan wayar ba, to ta yi ma da rubeka asalan ma shi ko a talabijin ya ji sanarwar ko a rediyo ya zo ya rajista, amma batun ya samu wata wayar tafi da gidanka ta zamani da har zai ci gaba da nana ta karatun da aka mai, to sai dai karatun ya zube. Kaga nan ashe taimakon da kuke na kayan aiki yana da shi ma nashi amfani. To amma ga wanda bai sanya za a iya samu ba, na hanyoyi ne mafi sauƙi da ake isar muku da koke, ko kuma kawai za a jira ne lokacin da kuka ga cewa lalle jihar Kano tana da ƙananan hukumomi 44, za a iya kasa ta zuwa zone zone, sai mu ce Kano ta Kudu idan aka musu maila ya wadatar, Kano ta misali, irin haka ayyuka suke, ko kuma dai akwai hanyoyin da shi ɗan ƙasa zai iya samun wannan tallafi da kuma cin moriyar wannan ma'aikata?
To a babbar hanyar dai da muka fi bayan mahimmanci shine idan community za su iya haɗuwa su zo su nema, saboda muna son sustainability. Ba ma so mu zo mu kafa abu a bar shi ko kuma a rufe shi ba amfani da shi.
Rashin masu kulawa da yin
Rashin da masu kula, saboda a baya mun samu experience na wannan. So don kusan duka local government ɗin da take Najeriya, ba local government da ba mu yi aiki ba, sai dai wasu aikace na wata yafi na wata.
Ta yawa.
Wani gu maybe kawai mun kai na'urar ne mun sa a classes na makarantu, wani gun su kuma community sun ba mu gina mun kai, wani gun kuma mun gina musu. So amma akwai manya-manyan gine-gine da muke yi a duka Geopolitical zones.
jihohi. Ok, na'am.
Kamar a ɓangaren arewa maso Yamma, mun yi a Zaria, ABU Zaria, mun yi a Katsina.
yamma.
A ɓangaren arewa maso gabas, mun yi a Gombe, mun yi a Maiduguri, mun yi a Bauchi. A ɓangaren arewa ta tsakiya, muna da shi a Abuja, muna da shi a Minna, muna da shi a Kogi. So za ka ga kusan ko'ina muna da waɗannan manyan, sannan kuma akwai ƙanana da muke kiransu community centers. Kama a nan jihar Kano muna da guda ɗaya a cikin Kano Central, muna da guda ɗaya a Gaya. Kamar a jihar Jigawa muna da guda biyar, kusan duka shiyoyin emirate na Jigawa kowace muna da guda ɗaya. Kama a jihar Katsina shi ma muna da guda kusan biyar. Muna da akwai a Katsina, Daura, Masari da Daura muna da guda biyu, Katsina muna da guda biyu, in ka hada biyar kenan. So kamar a cikin garin Kano muna da ƙananan nan dewa. Sannan a nan muke da North West Zonal Office.
Ɗinmu, wanda shi kuma wannan ofis ɗin aikinsa ya rinka samun haɗin gwiwa da jihohi, gwamnatin jihohi, har ma da na local government da kuma kamfaninika masu zaman kansu domin su samu moriyar wannan abubuwa. So akwai abin da muka fara, stakeholder engagement, kamar shekarar da ta wuce mun yi a Sokoto, mun yi a Kebbi, a nan North West kenan. So muna so mu ci gaba da saura, kamar ita gwamnatin jihar Kano, already muna da wannan collaboration da mun yi wa manyan ma'aikatan jihar Kano, tun daga kan mai girma gwamna, deputy gwamna da duka manyan gwamnati da kwamishinoni, mun musu horaswa na musamman akan e-government. Sannan mun zo mun fara yi wa sauran ma'aikatan gwamnati. So kuma muna so mu fitar da tsarin da shi ofis ɗinmu na Kano zai fara wani training irin wanda muke yi kamar a Abuja muka yi piloting training ne wanda duk wata za a samu matasa masu basira a musu training na wata ɗaya akan basic, don wata na biyu akan intermediary, wata na uku za a musu akan advance. In an musu wannan horaswa, su ma kuma za su je su horas da wasu ne. Sai mu ɗauke su mu rinka ba su wani allowance, abinda muke kira "you will learn, then you teach, you earn money". So muna so mu creating wani network da za mu reaching to grassroots. So sannan kuma duka shafukanmu na yanar gizo-gizo na social media, Facebook, Twitter da sauransu, duk wani mai neman wani tallafinmu in ya rubuta mana, muna responding in dai community ne haka. Sannan kuma za a iya tura mana through email ko kuma a tura zuwa office na buƙatar ana son wani taimako.
Kamar rubutacciyar takarda kenan, a hard copy kenan, na'am.
Rubutacciyar takarda. Yawwa, yes. Sannan kuma duka sauran programs mu, duk mai so ya benefiting, inda yana bibiyar mu a shahinmu na wannan social media, sada zumunta, duka abubuwan da muke yi muna sawa ana.
Sada zumunta.
So za a samu bayanai.
To ranka daɗe, da yake saura mintuna kaɗan, zan ce ƙasa da 10 ko in ce saura minti 5, za mu buɗe wa masu kallo layin waya domin su tofa albarkacin bakin su. Ranka daɗe, kusan in ce an maida mu community da hankali. Akwai wasu kafafe, ko dai na gwamnati ko masu zaman kansu, waɗanda su ma halin irin na community ne, ce kamar yanzu irin gidajen talabijin ɗinmu ko gidajen rediyo, za ka tadda akwai mallakin gwamnatin tarayya, akwai na gwamnatocin jihohi, akwai masu zaman kansu. Sai kusan an haɗa su duka ne za a ce gudunmawar sadarwa ta fito. Sannan kuma zan iya cewa ta gefe ɗaya, manufofinku na cewa a wayar da kan mutane akan harkar sadarwa ana isar da su ta wannan. Shin irin waɗannan kafafe akwai hanyoyi su ma da aka tanadar musu yadda za su ci gajiyar ita wannan hukuma taku, ko kuma kawai sai dai su koma ministirin Babalai Muhammad?
Ai kowa ma yana cin gajiyar mu, saboda ai ko shekarar da ta wuce mun yi wa 'yan jarida daban-daban horaswa na musamman. Ko cikin January ɗin nan shi ma za mu musu horaswa. Muna aiki da ƙungiyar NUJ, muna musu horaswa. Sannan akwai kuma horaswa da muka yi na musamman akan irin ma tantance shi kan ingancin labarai ta kafafen sada zumunta. So sannan su ma kuma muna taimaka musu da kayan aiki, kamar yadda na ba da misali Ingausa, mun taimaka musu da kaya. Ingausa ai ba private company ne.
So cibiya ce mai Haka ne.
zaman kanta. To duka kowa, duk ɗan Najeriya, in dai zai abin da zai taimaka wasu, mu a shirye muke mai partnering da su. Kuma maganar Startup Act da na yi, shi ma ya ba wa duk wani ɗan Najeriya mai tunanin fasahar zamani ya zo ya ci moriyar wannan abu da gwamnatin tarayya ta fita.
Na'am. To ranka dai, muna godiya insha Allahu. Wala Allah kafin mu samu waya, bari mu dan rage wasu daga cikin saƙonnin da shiga su WhatsApp. Bari mu fara daga garin Gwandu na jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Wata biyar take cewa Aminci Allah tabbata a gare ku. Ina yi wa baƙonmu sannu da zuwa wannan tasha. Allah mai da shi gida lafiya, amin. Maryam daga Gwandu. To, a wayar farko ta shigo cikin wayan da za mu amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to a gurguje saboda yanayin lokaci, suna, gari, sai kuma abin da ya sa aka bugo waya.
Ina sunana Abdul Gwadebe da karamar hukumar Gwarzo.
Na'am.
Ina yi wa babban bako fata alkhairi, kuma muna jin daɗin gudunmuwoyin da ake bayarwa a Najeriya baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mu da shi gida lafiya.
Amin abin. Malam Abba, kan ka wuce, ka taɓa cin karo da wani aiki na hukumar NITDA ko a cikin ƙaramar hukumar Kartar Gwarzo ko a zone ɗinka ko kuma a cikin birni?
Kwarai da gaske, a karamar hukumar ta Gwarzo akwai gwamnati secondary school ta Gwarzo wanda aka kawo musu kwamfutoci, kuma aka yi training ɗin ɗalibai akan yadda za su yi amfani da kwamfuta.
To yayi, muna godiya. Dama mun so mu je irin wayannan shaidun daga waje daga gare ku. To muna godiya, sai a yi haƙuri a waya saboda yanayin lokaci, wasu masu samu su shigo. Ta.
Mun gode ƙwarai.
To mun gode sosai Malam Abba daga ƙaramar hukumar Gwarzo. Sai wani ke cewa Abubakar Aminu Abubakar daga Birnin Kudu, ina yi wa DG fatan alkhairi. To Malam Abubakar, mun gode. Sai mai magana daga, to anya abin nasu ba ya gida kuwa, ya ce ina yi wa Malam Kashifu Inuwa fatan alkhairi, muna tare da ku a akwatin talabijin ɗinmu muna tare da ku a akwatin mai albarka, inda kuka tattauna da shi DG na NITDA, wato Kashifu Inuwa. Allah ya ƙara masa a ɗaukaka, amin. Daga Sani Husaini Haɗeja, jihar Jigawa. Shi yasa na ci an yi yar gida aiki. To muna godiya da waɗannan fatan alkhairi da kuke yi. Sai kuma Ibrahim yake cewa Allah ya ƙara basira da kuma nisan kwana, amin. Mun gode da addu'o'inku. Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa shiri na musamman Africa TV. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato ina
Malam Aliyu Muhammad, gari da Allah da farko, daga wani gari?
Na'am, ina kallon shirin nan naku ne, gaskiya ba abin da za mu ce sai san barka na sanya alheri, kuma mun gode gaskiya. Akwai shirye-shiryen ku gaskiya da muke gani, amma kamar mu a nan Plateau, misali a nan Jos North, ban san inda ainihin aikin ku ya kai ba, ko inda abin nan, ko da Allah ko shi za a ma shi da su zai mana bayani ta inda za mu iya samun ainihin wannan gajiyar wannan ci wannan model.
Ok.
Allah saka alheri.
Amin, insha Allah. Kafin in bar shi ma ya ba da amsa, ya ce idan aka raba ƙasar zuwa zone zone, in aka ɗauki arewa ta tsakiya, ya yi magana Abuja da kuma Neja, ina jin da Kogi kenan ko? To wala Allah ku ai ku yan kusa da Bauchi ne da kuma yan kusa da Abuja, kuna cin tudu biyu, amma za ka ji amsa shi. Sai kuma to ina ganin ku ya haƙuri ƙara mana minti 1 don Musa wata waya ta ƙarshe. Malam Aliyu Muhammad, za ka ji amsar da shi mai girma DG zai bayar insha Allah. Na'am. Na'am, to ranka daɗe, a gurguje.
To, Malam Aliyu, a Jos mun yi a cikin University ta Jos, sannan mun yi a Bukur, sannan a cikin Jos Central ma muna da center, sannan da akwai sauran local government da ba zan iya tunuwa ba, but dai kusan kowace local government a Nigeria, bisa alƙalaman da muke da su, ba local government ɗin da ba mu musu ba. So kawai dai na san a Jos ba mu yi wani babban gina da mutane za su gani ba, ba cikin University of Jos mun musu virtual library, sannan mun yi a wannan Kuru again.
Na'am. To ina ganin na'am, salamu alaikum. To bismillah, a gurguje saboda yanayin lokaci.
To wannan Umar, ina muku barka da haka da wannan shi da kuke da bako, babban bako da muhimmanci zuwa matasa.
Na'am. Malam Usman, daga wani gari kafin kai nisa?
Daga Gombe, suna Usman daga Gombe.
Daga Gombe, to bismillah, ci gaba.
Yawa, wani wannan bako naka mai muhimmanci ne, kuma wannan ya ta kyau. Mun ji daɗin ta, kuma mu ne shaidu akan wannan ayyuka na wannan ma'aikata tasa.
To alhamdulillah.
Da muna da cibiyoyi da aka yi kusan wanda muna daga cikin da muka fi ko'ina moran ayyuka na wannan ƙungiya na wannan ma'aikata. Sai dai kawai muna son mu ba da shawara ne akan guda ɗaya da ya shafi ba da scholarship na karatu gaba da digiri, masters ko PhD, da mu muna da ishirin wannan a wannan yankuna namu a daga wannan ma'aikata ɗin.
Na'am, to insha Allahu, ranka daɗe, na jin shawara.
Postgraduate, muna fatan Allah ya taimake ku da jiji lafiya.
Amin, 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 amin. Muna godiya sosai. Ranka da shi, shawarar Usman, tallafin karatu ga masu karatun sama da digiri na ɗaya.
To, Malam Usman, mun gode. Maganar scholarship da kai, kusa yanzu dai zan ce mun tsayar da scholarship na masu karatun masters da PhD. Dalilin da ya sa muka tsayar shi kuma shine mun duba mun ga matsalar mu ba masters da PhD ne ba. Matsalar mu me ya kamata a yi wa matasa inda su samu aiki dogara da kai. Mun kai mutane da yawa karatun masters da PhD, wasu sun dawo Najeriya sun zama liability, suna jiran aiki, wasu kuma sun ƙi dawowa. Shine yanzu muka mayar su gwandamewa mutane horaswa na sana'o'i ko kuma ilimi da za su samu skills na hannu wanda za su iya dogara da kansu su yi duk abin da za su yi da shi. Saboda in kana da digiri a ƙasar nan, komai kake so ka yi za ka yi, ba sai ka yi masters ba. Ko ni kaina misali ne, tun da na yi digiri na ban yi masters ba. Yawanci certification na je na yi, saboda su ne za su baka skills na hannu, ka zama hands on, ka iya abin da kake sosai. So yanzu mun fi ƙarfi a wannan. Shi yasa za ka ga kwanan nan mun yi blockchain scholarship, muna da scholarship na akan koyan artificial intelligence, kamar na su courses na Coursera da muke yi da sauransu dai.
Na'am. To, ranka daɗe, muna godiya. Bari mu karkare saƙon har yanzu daga jihar Jigawa. Kar a ce ni ma na yi son kai fa. Wanda yake ce, "Assalamu alaikum, sunana Ibrahim daga Dutse, muna godiya da abin da hukumar KATANITDA take yi." To ma mun gode. Ranka daɗe, laifin daɗi karewa. A nan za mu ja labulen shirin, amma a saƙon 30 ko minti 1, wani kira kake daga al'umman Najeriya, ko dai akan abin da ya shafi wannan hukuma taka ko kuma akan yanayin rayuwa da ake ciki a ƙasar?
To, a babban kirana ga al'ummar Najeriya shine su fito su rungumi wannan sabuwar doka da mai girma shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya sa mata hannu ta Nigeria Startup Act. Doka ce da za ta taimaka dukka wani ɗan Najeriya mai wata basira, mai fasaha, ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba. Dokan nan ta ba da dama gwamnati ta ɗauko ka, ta taimaka ma ka yi developing wannan fasahar taka domin ka sami sana'a ko kuma ka kirkiro kamfaninka inda kai ma za ka taimaka wa wasu su samu aikin yi. Saboda yanzu a duniya ga baki ɗaya harkar fasahar zamani ita tafi kowace harka samarwa ƙasa da mutane kuɗaɗen shiga. So Najeriya kuma in muka bi wannan, ita ce hanyar da za ta fi taimaka da ta fi sauƙi da za ta taimaka Najeriya ta zama tana cikin ƙasashen duniya da ake gogayya da ita. Saboda Allah ya hore mana matasa, saboda a Najeriya ko Afirka mu muke da youngest population. Sauran ƙasashen duniya suna fama da matsalar tsufa, amma mu muna da matasa. Sannan Allah ya hore mana basira. Wannan basira tamu mun fitar duniya ta san da ita a harkar wasanni, mun yi suna a harkar kiɗe-kiɗe da harkar fina-finai. 'Yan Najeriya mun yi suna sosai. To harkar fasahar zamani ma a yanzu a Afirka mu ne a gaba, amma muna so Najeriya ta zama ita tana cikin ƙasar da ake ji da ita a duniya wajen harkar fasahar zamani. To shi wannan Startup Act da mai girma shugaban ƙasa ya samar hannu zai taimaka 'yan Najeriya su zama ana gwagwarmaya da su a duniya ta harkar fasahar zamani.
To muna godiya sosai a nan ranka daɗe, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake kawo ku in kun karɓi goron gayyatar mu, ko kuma idan mun je ɗauko wasu daga cikin ayyuka da wannan hukuma taku take gabatarwa. Babu abin da rige sai dai mashi Malam Kashifu Inuwa Abdullahi CCIE, shugaban hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya wadda aka fi sani da NITDA a turanci, da dukkanin abokan rikinsa, musamman Injiniya Mustapha Habu, founder ko kuma wanda ya assasa Engausa Global Tech HUB, da kuma Malam Aminu Halilu, mataimaki na musamman PLO to DG, sai kuma Daniel Achin, wato videographer, sai kuma to Olu Oluwadurotomi, in na karanta daidai. A to bari in je sunan ƙarshen ya fi sauƙi, Papola, wanda shine kuma photographer. Sai Malam Muhammad Ya'u Ismail, dukkanin su waɗanda suka wato 'yan rakiya ga shi mai girma DG. Sai kuma abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Muhammad Sunusi Abbas da suke ɗaukan hoto, sai masu sada ni da ku ta kafafen mu na sada zumunta na zamani, Aliyu Muhammad Ibrahim da kuma Najib Ibrahim Gabari. Sai dukkanin abokan aiki da suka dafa mashirin, musamman su Umar Tahir da kuma Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin yada shirye-shirye, sai Rabiu Ibrahim Yusuf mai jagorantar shirin, sai Dr. Sani Musa Magawata da ke sanya ido akan tafiyar shirin. Ni na kuma gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku gyara zama domin kasancewa da shirin nan namu da muka saba kawo muku war haka, wato Rumfar Afirka, inda Dr. Sani Magawata zai kasance duk a cikin shirin, sai kuma wato babban bakonsa, wani ɗan jarida na ƙasa da ƙasa, Abdullahi, wakilin ma'aikacin DW a jamhuriyar Nijar, wanda za ku ji aikin jarida tsakanin Afirka da kuma ƙasashen Turai. A gyara zama domin jin wannan shiri. Wasalamu alaikum, mu dai mun bar ku lafiya.